Shirin Hadiza Gabon zai haddasa rigima tsakanin Rarara da Abdul Amart. Ali Nuhu ya taya matarsa murnar birthday. Ƙayataccen shirin da Hadiza Gabon take gabatarwa akan shafinta na YouTube, wato Gabon's Talk Show, yana neman haddasa wata gagarumar rigima tsakanin wasu gawurtattu kuma hamshaƙan mutane guda biyu, wato Dauda Kahutu Rarara da Abdul Amart Mai Kwashewa. Gabon dai a cikin shirin nata tana gayyato fitattun mutane ne daga ɓangarori daban-daban, wato shirin nata bai ta'allaka a iya 'yan masana'antar Kannywood kaɗai ba. Domin kuwa wasu lokutan Gabon tana gayyato har 'yan siyasa da masu madafan iko domin su warware wasu al'amura da al'umma suke da buƙatar sani. To a cikin shirin ne dai Gabon ta gayyato Dauda Kahutu Rarara, inda ta yi masa zafafan tambayoyi. Daga ciki ta tambaye sa menene alaƙarsa da Abdul Amart Mai Kwashewa. Inda akan wannan tambayar Dauda ya kaɗa baki ya ce Abdul Amart yaronsa ne kuma a ƙarƙashinsa ya taso, don haka wannan ita ce alaƙarsa da Abdul Amart Mai Kwashewa. To dama dai tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Abdul Amart wasu suna tunanin cewa akwai wata rashin jituwa a tsakaninsu, kuma dukkansu biyan mutane ne da Allah ya rufa musu asiri ta fuskar kuɗi, domin kuwa kamar yadda Rarara yake bada kyautar motoci, shi ma haka Abdul Amart yana bada kyautar motoci. Wato dai a taƙaice Dauda Kahutu Rarara mutum ne mai tarin kuɗaɗe, shi ma Abdul Amart mutum ne mai tarin kuɗaɗe, dukkansu masu kuɗi ne ba talakawa ba. To akan waccan magana da Rarara ya faɗa cewa Abdul Amart yaronsa ne, tabbas magana ta tada ƙura, domin kuwa Abdul Amart ɗin da kansa ya fito ya ƙaryata wannan magana.
Amma me yasa Rarara ya ce kai yaron shi ne?
Ni Abdul Amart, I'm a well-known producer, kuma na fara yin nasara ma kafin a ji sunan Rarara.
To in dai ka faɗi haka, kai ne mai gidansa, ba wai shi ba.
To kamar dai da kuka ji Abdul Amart ya faɗa cewa ya ma riga Rarara yin suna, sai da duniya ta fara sanin shi kafin ta san Rarara. Kuma Abdul Amart ya bayyana cewa shi ne ya fara taimakon Rarara a rayuwa, domin kuwa akwai wata waƙar siyasa da aka yi a shekarun baya mai suna Lema ta Yage, kuma Abdul Amart shi ne ya ɗauki nauyin wannan waƙa tun daga buga ta a studio har zuwa bidiyon waƙar. To a cewar Abdul Amart, a lokacin da ake buga waƙar Lema ta Yage, sai Rara ya shigo studio ya ji waƙar ta yi masa matuƙar daɗi, sai ya ce ba zai yiwu a fitar da waƙar nan ba tare da muryarsa a ciki ba. Don haka sai Abdul Amart ya ba shi dama ya yi baiti a cikin waƙar. Sannan kuma ita wannan waƙar waƙa ce da Abdul Amart ya gayyato jarumai da mawaƙa da dama a cikinta. To bayan wannan waƙar ta fita ta shiga duniya, sai abin ya burge Rarara, sai shi ma ya sha'awar fara fitar da ayyuka irin waɗannan, wato waɗanda za a gayyato manyan jaruman Kannywood a ciki. Sai dai shi kuma Rara a lokacin ba shi da alaƙa da jaruman Kannywood kamar Abdul Amart. To shi ne fa Rararan ya nemi Abdul Amart ya taimake shi ya haɗa shi da jarumai, domin shi ma ya fara fitar da irin waɗannan waƙoƙi na haɗaka. Daga nan sai Abdul Amart ɗin ya taimake shi ya fara haɗa shi da jarumai, kamar da yadda Abdul Amart ɗin ne ya zayyano duk wannan labari da bakinsa. Don haka Abdul Amart ya bugi ƙirji ya ce shi ne taimaki Rarara, ba Rarara ne ya taimake shi ba, saboda haka ba zai taɓa yadda a kira shi da suna yaron Rarara ba. To sai dai kuma wani bawan Allah ya ji haushin maganar Abdul Amart, domin kuwa a cewarsa tabbas Rarara mai gidan Abdul Amart ne. Bari kuma ku ji abin da bawan Allah yake faɗa.
Na farko kenan. Na biyu kuma, magana da kake cewa waƙar Lema ta Yage ya zo kai ka haɗa ta kasa shi. A'a, zai ma amfani ne shi yasa har ka ɗaukai ka sa shi a waƙar ka. Inda ba zai ma amfani ba, ai ba shi kaɗai ne mawaƙi ba. Ba kuma shi kaɗai na san yake so ya shiga waƙar ba, ai baka sa saura ba. Me yasa shi da ya zo ya ce zai shiga ka sa shi? Saboda ka san za ka amfana da shi, shi yasa ka sa shi. Wallahi Rara mai gidanka ne. Ko ka ƙi ko ka so, Dauda Kahutu Rarara mai gidanka ne. Kuma kake cewa wai ba ka san midiya, wai yaranka suna hito, mu ma ba so yake muna mai da martani ba, dole ta sa muke mai da muku martani saboda ba ku adalci.
To wannan kenan.
A wani labarin na daban kuma, Gimbiya sarautar mata a gurin Ali Nuhu, wato matarsa uwar 'ya'yansa, ta yi shagalin murnar ƙara shekara, wato birthday. Fitaccen jarumin wato Ali Nuhu shi ne ya wallafa wannan al'amari akan shafukansa na sadarwa, sannan ya raka da zafafan kalaman soyayya zuwa ga matar tasa uwar 'ya'yansa. Wannan kuma ita ce wallafar da Ali Nuhu ya yi akan shafinsa na Instagram dangane da birthday ɗin matar tasa, inda ya rubuta cewa, "Barka da murnar ƙara shekara masoyiyar matata, kamar yadda sabuwar shekara ta fara, ina fata Allah ya ƙara danƙon soyayya a tsakaninmu, ya kula da mu, ya kuma kare mu. Amin." Haka zalika Ali Nuhun ya sake yin wata wallafa akan amininsa na har abada wato marigayi Ahmad S. Nuhu, inda Ali Nuhun ya rubuta cewa, "Allah ya jaddada rahama a gare ka Ahmad, muna bara addu'a yau shekara 16 da rasuwar Ahmad S. Nuhu. Allahu Akbar." To shi ma dai Abba Almustapha ya yi wallafa akan wannan rasuwa ta Ahmad S. Nuhu, inda shi kuma Abba Almustapha ya ce, "Ahmad S. Nuhu, yau mun yi shekara 16 kenan ba tare da kai ba, amma har yanzu tunaninka yana cikin zukatanmu. Ya Allah, muna roƙonka da ka sanyaya makwancin Ahmad, ka gafarta masa kurakuransa, ka sa yana dausayin aljanna. Mu kuma idan ƙarshen mu ya zo, ka sa mu cika da kyau da imani." Hakika an yi rashe-rashe da dama a masana'antar Kannywood waɗanda ba za a iya mantawa da su ba. Kuma Ahmad S. Nuhu yana ɗaya daga cikin mutanen da ba za a manta da su ba a masana'antar Kannywood. A lokacin da Ahmad yana raye, babu jarumin da ya kai shi farin jini a kaf ilahirin masana'antar, domin ko hatta mai gidansa wato Ali Nuhu bai kai shi farin jini ba. Sannan kuma Ahmad mutum ne mai kyakkyawar mu'amala da mutane, kamar yadda duk wanda ya san shi yake faɗa, kuma shi ma mutum ne mai son taimakon na ƙasa da shi, kamar yadda mai gidansa Ali Nuhu yake. To da fatan Allah ya ji ƙan dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin.